Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mimbari. Shiri ne da yake duba da kuma sharhi da fashin baki a cikin hudubobin da ɗaya daga cikin malamanmu suka gabatar a cikin wannan sati, ko kuma in ce a cikin wannan rana ta Juma'a. Wanda yau cikin ikon Allah da yardarsa mun za mu kawo muku huɗuba ta ɗaya daga cikin malamanmu, wato Dr. Habib Tijjani Tahir, wanda ya gabatar da huɗuba a masallacin Juma'a na Awabin da ke Janguza a nan cikin jihar Kano, wanda ya gabatar da huɗuban ne akan abin da ya shafi ribatar abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana na ni'ima a kansa. Wanda kuma insha Allah yau za mu kasance da ɗaya daga cikin malamanmu, Ustaz Jibrin Hassan Abubakar, wanda shine zai kasance tare da mu. Don haka, kamar yadda yake a tsari, za mu fara koma mu ji ita huɗubar abin da ta kunsa, kana kuma mu dawo mu fara sharhi akan abin da ita wannan huɗuba take a cikinta. Da haka sai mu saurara mu ji.
Da kun san shi a duk gari, maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Yanwa, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ba makawa sai an koma gare sa. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa Annabi Muhammad, annabin da ba wani annabi bayansa, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Yanwa, huɗu ban a yau a taƙaice tana magana ne akan sitirta zunuban bayin Allah Subhanahu wa ta'ala. Yana cikin hali da ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine mutum ya kasance mai sitirtawa, mutum ya kasance mai ɓoye aibin kansa da farko, sannan aibin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Da farko ina muku wasici da tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana ganin mu, yana ganin abubuwan da muke aikatawa a bayyane da kuma sirrance. Mu sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu akan dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kallafa mana. Daga cikin abubuwan da Allah ya kallafa mana shine mu sitirta bayin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisai masu yawa ya bayyana mana hakan, ya bayyana mana cewa Allah Subhanahu wa ta'ala mai jin kunya ne kuma mai sitirtawa ne. Allah Subhanahu wa ta'ala yana farin ciki da bayinsa da suke sitirta laifukan bayinsa. Kamar zuwa cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah hayyun sitir. Allah Subhanahu wa ta'ala mai jin kunya ne kuma mai sitirtawa ne. Yuhibbul haya'a wa sitir. Allah yana son jin kunya, Allah kuma yana son sitirtawa. Ya cin abubuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu albarka a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine sitirta laifin bayin Allah, wanda a wannan zamanin mutane sun mai da shi kamar abun wasa, kamar abin dariya. Kana ji kana gani dan uwanka ya fada a cikin wani babban zunubi wanda sabo ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala, laifi ne, yana cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta, ya hana. Kana ganin ya fada a ciki, maimakon ka yi ka tashi wajen mishi nasiha, wajen kuɓutar da shi daga wannan sabo da yake ma Allah Subhanahu wa ta'ala, domin ku gudu tare ku tsira tare, sai ka zamanto cewa kai ne mai tallafawa wajen ya haɗa wannan sabo na Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan sabo da wannan bawan Allah ya ainihin aikata. Ka sani cewa wannan ɗabi'a da ka ɗauka, Allah Subhanahu wa ta'ala yana fushi da shi. Allah Subhanahu wa ta'ala baya farin ciki da irin wannan ɗabi'a. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci, yan uwa musulmi, abubuwan da yake damun al'umma a cikin wannan lokacin shine ba ma wani ya je yana tona asirin wani ba, mutum da kansa zai saba ma Allah Subhanahu wa ta'ala, mutum da kansa zai yi laifi, ya sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta, mutum da kansa zai keta haddin Allah Subhanahu wa ta'ala, amma da kansa da bakinsa zai zo yana faɗa ma abokansa cewa na aikata kaza, na aikata kaza. Yana tunanin cewa za a yi tunanin cewa shi hero ne, yana tunanin cewa shi za a ce shi batal ne, saboda ya iya yin wannan abin da waɗansu mutane suka kasa. Ya manta cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya haramta wannan abin kuma yana kallon shi Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Dukkan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama suna entitled to Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya kauda kai akan zunubansu, illa al-mujahirin, sai masu bayyanawa. Ka saba ma Allah Subhanahu wa ta'ala, ka zo kana bayyanawa, kana gaya ma abokanka, ko ka saba ma Allah Subhanahu wa ta'ala kana sharing a cikin pages ɗinka, kana tunƙaho cewa kai ka tumbatsa, ka ci ka tumbatsa, kai matashi ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da wannan abun. Ya ce wa inna minal mujaharati an ya'malu al-abdu bil layli amalan. Yana cikin bayyanawa, ya cikin abubuwan da mutum zai bayyana saban Allah subhanahu wa ta'ala shine mutum ya laifi da daddare, sannan ya tashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sitirta shi. Lokacin da ya aikata wannan laifin ba wanda ya gan shi, Allah ya rufa mishi asiri a wannan lokacin. Da Allah ya ga dama da ya tona mishi asiri, amma Allah ya rufa mishi. Sai ya tashi da safe ya ce, wane, ka san cewa jiya nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Allah ya rufa mishi asiri, amma ya tashi da kanshi yana tona ma kanshi asiri. Saboda haka sutura mafi inganci na farko shine mutum ya suturta kanshi kai ya fada a cikin wannan babban uquba. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ranar gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a kira daga cikin bayansa. Sai bawa ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mashi asiri, sai ya ce, ya fulan, ka san wannan laifin? A nuna mishi laifin da sabo da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san wannan? Bawa ya ce, eh Ubangiji, na san wannan. Allah ya ce, na rufa maka asiri a duniya, a yau ma ba zan tona maka asiri ba, na rufa maka asiri, ka je na gafarta maka. Sai a bashi littafin kyawun ayyukan shi da hannun dama, sai ya shiga aljanna. Amma wannan ba zai kasance ba sai mutum ka gode ma ni'iman Allah subhanahu wataala da ya maka na sutura, ni'iman da Allah subhanahu wataala ya suturta ka, ba wai ka je kana bayyana ba kana tunanin ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai ainihin suturta ka, zai rufa maka asiri. Ya cin abubuwan da suke damu yan uwa musulmi a cikin wannan lokacin, kamar yadda muka yi bayani, wannan wayoyi da suke hannunmu jaraba ce Allah subhanahu wataala ya saukar mana. Ya imami amfani da su ta hanyar da ya dace, ta hanyar da Allah subhanahu wataala yake so, ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya yarda da su, sai mu dinga amfani da su wajen saba ma Allah subhanahu wataala, wanda malamai sun bayyana cewa daga cikin taɓe ma Allah subhanahu wataala, bijire ma Allah subhanahu wataala, rashin gode ma ni'imomin Allah subhanahu wataala shine ka saba ma Allah subhanahu wataala da ni'imomin da ya maka. Mutum ya amfani da kafafuwan shi ya yi tafiya wajen zuwa saban Allah subhanahu wataala. Mutum ya amfani da idanuwan shi, wanda ni'ima ce da Allah subhanahu wataala ya maka, a lokacin da waɗansu ba sa iya gani. Wani makaho aka haife shi, wani da idan shi, amma yanzu ya daina gani, bai san wani irin kala kake gani ba. Yanzu ana magana nan bai san wanda yake magana wani irin mutum ba ne, dogo ne, gajere ne, fari ne, baki ne, bai sani ba. Sama wani kala ne, bai sani ba. Kamar yadda wani mawaƙi yake bayani a cikin wata waƙen shi, wani yaro kamar yana tambayan mahaifiyan shi, ya ummi ma shaklu sama, wai saman nan da ake ta magana, wai ya saman nan take ne, me yau irin kala ne saman nan, a buɗe take, a shimfiɗe take, a nan take, wani irin kala take? Idan kana sauraron irin waɗannan ma'anonin, za ka gane cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ni'imomi bila adadin, sai ka gode mishi akan ni'imomin shi. Saboda haka wannan waya da muke riƙe da shi a hannunmu, wato jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ima ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sauka mana abubuwa da yawa da shi. Duk wanda ya amfani da shi wajen saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka sani cewa ba gode ma neman Allah subhanahu wa ta'ala ba da ya baka dukiya, kai amfani da wannan dukiyan ka so wannan abun a matsayin domin ka yi ainihin hidimar rayuwanka da shi, ka ji kana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Da shi mutane suke amfani yanzu wajen kalla kallon abubuwan da suke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da suke fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Bugu da ƙari suke amfani da wannan abun wajen ɗaukan saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da suke yi, wajen ɗaukan saban da waɗansu bayan Allah suke yi domin tura ma duniya. Ka sani cewa lokacin da ka ɗauki wayanka, ka ɗauki wani saɓon Allah da ka yi ko wani ya yi, ka tura ka yi posting, ka sani cewa wannan abin yana nan a cikin littafinka. Duk lokacin da wani ya kalla, zunubi yana shiga akauntinka. Kamar yadda idan ka koya ma wani aikin alkhairi, yayi wannan aikin alkhairi, duk wanda ya bi bayan shi wajen koyan wannan aikin alkhairi kana da lada. Haka ma saba ma Allah subhanahu wataala, haka ma sharing abin da yake fusata Allah subhanahu wataala, duk wanda ya gani kana da laifi akan laifin nashi. Kada ka ɗauka cewa ai sharing guda ɗaya ne shine kawai laifina. To duk wanda ya kalla, ka sani cewa kana da commission na laifi a wajen Allah subhanahu wataala. Ko shekara dubu na wannan bidiyon zai yi a YouTube ne, a TikTok ne, a ko ina ne, ka sani cewa duk lokacin da wani ya kalla kana da zunubi a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Da shi abubuwan da waɗansu matasa suke amfani da shi wajen ɗaukan abin da Allah ya suturta na waɗansu mata ko waɗansu maza suna yaɗawa, wanda wasu ba sa iya jura wannan abin, to nan sililin da aka musu, waɗansu kan kai ma ga ainihin kashe kansu, waɗansu su fada a cikin harka na shaye-shaye, waɗansu su fada wajen cikin rashin lafiya, a rasa gane kansu saboda wani asiri Allah subhanahu wa ta'ala ya sirta ka yi amfani da hannunka wajen yaɗa shi. Ibn Qayyim rahimahullah yana cewa a cikin mutane akwai wanda ɗabi'an shi ɗabi'an aladu ne.
Shi ɗabi'an alade shine duk wanda ya ga wani abin kirki, abu mai kyau, da zaka shimfiɗa kafet mai kyau, alade ba zai zo ya kwanta a wajen ba. Amma ka zuba abin nan kwatami ka gani, nan zai zo ya birgima ya yi wankan shi. To a cikin mutane akwai wanda wannan shine ɗabi'ansu. Za ka yi ayyukan alheri, za ka dinga ayyuka na gari, amma ba su taɓa faɗan wannan aiki na gari ba, ba su taɓa ɗaukan wannan aikin na gari su nuna ma al'umma ba. Amma ka gwada yin saɓon Allah guda ɗaya, ka gwada yin wani abun alfasha guda ɗaya, ka gwada yin wani abun kunya guda ɗaya, ka ga abun mamaki. Nan za a gane cewa su abin da su ƙware a kai kenan, wal iyadu billah. To dan uwa, ka sani cewa idan wannan shine halinka, to halinka ya daidai da halin alade, wal iyadu billah. Yace fala yaqif alaiha wa hakaza kathirun min nas yasma'u minka wa yara min al mahasin adhaf al masawi. Ninkin ba ninkin kai ta ayyukan alheri, ninkin ba ninkin kai yau, kai gobe, kai kaza, kai kaza, duk wannan bai dame shi ba. Amma daga ranar da ka saba ma Allah ko ka fada a cikin wani abun kunya, to ka sani shi abin da yake nima kenan. Yan uwa, ina tsoron Allah mu yake? Ina jin cewa Allah subhanahu ta'ala yana ganin mu? Ina jin cewa Allah subhanahu ta'ala duk abin da muke aikatawa ya sani? Duk abin da kake tunanin ka ɓoye, ka kulle ƙofa, ko da rijiya ka shiga, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. Allah yana gani, ya san da faruwan shi. Ko da abin nan ganyen bishiya ne da zai faɗi duhun daren da yake faruwa a duk duniya, inda yake a faɗin duniya, ganyen bishiya in zai faɗo, Allah subhanahu ta'ala shi ya san da faɗowan shi, shi ya bashi umarnin ya wannan faɗuwan. Sau ka sani cewa dan uwa musulmi, duk abin da ka kai da ɓoyewa, duk da ka kai da rufa kanka domin ka saba Allah, to Allah yana ganin ka. Haka ma an ka tona asirin bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka.
A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa da kuma sauraron wannan huɗuba da muka jita, wadda ɗan uwa Dr. Habib Tijjani Tahir ya gabatar da ita a masallacin Awwabin da ke unguwar Janguza, wanda huɗuba ce daman kamar yadda muka faɗa a baya da take magana akan ribatar abin da Allah ya yi wa mutane na ni'ima. Wanda malam, wannan huɗuba ce da za mu iya cewa yana da kyau dama a ce ana tattauna irin waɗannan batutuwa domin mutane su san ga irin ni'imar da Allah ya musu, ga kuma yadda za su ci moriyar wannan ni'imar da Allah ya musu, gudun kan mutum ya je ya haɗa wani ramin da zai haɗa da Allah ma ya zo mai ya girbi ni'imomin da Allah ya masa, ya je kuma ya girbi waɗansu abubuwan da za su iya kai shi zuwa ga halaka.
Haka ne wannan sosai. Gaskiya.
Tabbas wannan huɗuba ce da malam ya yi ta mai matuƙar muhimmanci, kuma muke matuƙar ishirwarta musamman a daidai da zamani ba.
Kai. Daidai da zamani. Eh.
Abin da zan fara cewa malam, idan ka duba yanayin salon huɗubar da shi dakta ya gabatar, ya kawo abubuwan da suke masu mahimmanci kuma abubuwa da ya kamata a yi nazarinsu kuma a yi duba zuwa gare su, domin huɗubar ta ƙunshi abubuwa masu mahimmanci musamman a yanzu a wannan zamanin.
Sosai. Ana cikin ƙishirwarta sosai.
Yawwa, sai in ce da farko malam, shi kansa ma ɗabi'ar saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala nake so malam ya fara buɗe mana da ita a matsayin kamar wata mifta, wani mabuɗi a cikin wannan huɗubar.
Na'am.
Menene ita ɗabi'a wanda yake saba Allah maɗaukin sarki, wace irin uquba ko wani irin kaɓaki na, ko in ce ba kaɓaki ba kai, ko in ce wani irin zunubi zai samu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karo na biyu da bayan sauraron huɗuba da muka yi, kuma da wannan tambayar da kai min malam, kusan zaka ga abubuwan da ya sa mutane suke faɗawa zunubi da halaka da saɓon Allah. Duk in ka tattare shi, rashin kiyaye wa'annan hamsu salawat ɗin guda biyar. Idan har mumini zai yi ƙoƙari ya kiyaye sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, kuma ya yi su akan lokacinta, kuma ya yi ƙoƙari wa'annan azkar ɗin da ake duk kowace bayan sallah ya yi, to insha Allahu shaiɗan zai nisanci jikinsa kuma zai nisanci tunaninsa. Za ka ga tunanin mutum kullum imaninsa ne zai dinga ƙaruwa, tunda an ce al'imanu yazidu wa yanqus, wa yazidu bi ta'atillahi wa yanqusu bi ma'siyatillah.
Gaskiya ne.
Gwargwadon yadda mutum yake bautar Ubangiji, to zai nisanci saɓon Allah.
Gaskiya ne.
Idan kuma har ya zamanto cewa mutum sallar bai kula da ita ba, duk abubuwan da ya kamata ya yi bai ba, to kaga saɓon Ubangiji ko ya samu damar da zai dinga kai kansa ma yana kai ƙafafuwansa wajen.
Kaga wannan saɓon Allah akwai narkakkun azaba da Allah ya tanadar wa waɗanda suke aikata. To amma me al'umma yanzu sun karkata akan aikata aikin da yake mara kyau, duba da wannan kaucewa waɗannan ibadar da aka yi.
Mm.
Kaga dole mutum ya kaucewa sallah, dole zai faɗa kan me halaka.
Mm.
Ita kuma halaka gaba ɗayanta a dunƙule saɓa wa Ubangiji ce a kowace irin sifa ta zo, ko ta hanyar magana ko ta aiki ko ta ishara, in dai mutum ya kaucewa Allah to zai iya faɗawa akan wannan.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Yawwa.
To, wannan kamar mabuɗi kenan.
Eh, kuma afuwan da Allah za ka ga akwai magana da irin masu wasu magana ce wacce take mai muhimmanci, wanda ake cewa shaiɗan ma a karan kansa za ka ga babu abin da ya fi so a rayuwarsa irin ya ga mumini yana cikin ɓacin rai.
To sai malam a cikin na'am. Mm. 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 Ya salam.
Shi kuma ɓacin rai, in ka ga mutum yana cikin ɓacin rai to ya nisanci Allah ne, ya saɓa Allah. Ka auna ka ga waɗanda suka aikata zina ko suka yi abu ba daidai ba, sakamakon sai ka ga nadama ce.
Mm.
Shi kuma nadama baya zuwa da farin ciki, sai da baƙin ciki.
Sai dai da baƙin ciki. Mm.
In ma ka ga mutum ya kuka ko ya zo in an kama shi ya zo hannu ya dinga da ya sani kaza, to kaga ai ya gama saɓan Allah ne.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To kaga shaiɗan ya buɗe masa hanya.
Mm.
To kaga wannan duk abubuwan da suke janyowa rashin yin sallah akan lokaci ne da nisantar Ubangiji wajen ibada.
Mm. Gaskiya ne. Kaga dama Allah yana faɗa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Wal munkar.
To kaga shine abin nan ɗinsa.
Yawwa malam, ka gani?
To malam idan muka yi duba a cikin huɗubar sai malam ya jero mana waɗansu abubuwa wanda ya mutum la'alla zai iya zuwa aikata su a cikin sirri kuma daga baya ya zo ya dinga tozarta kansa.
Na'am. Eh.
Shine kamar nake so malam ya ƙara mana bayani akan munin mutumin da zai je wani sabo a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba, amma kuma ya fito yana faɗa, wanda har hadisi ma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum zai je wani laifin da daddare amma da rana ya fito yana bayyanawa cewa ya aikata kaza, ya aikata kaza, yana gaya wa mutane.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To shi ne ke so malam ya ƙare mana sharhi akan wannan gaba.
Haka ne. To wannan bayanin da kai mun kace in ɗan yi bayani, idan za mu iya kai, za mu iya dogon bayani ne sosai, za mu iya kaiwa ma isha mana sai dai a taƙaita.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma yanzu muna cikin wani yanayi wanda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa abubuwa guda huɗu duk wanda Allah ya sa ya dace da su babu abin da zai wuce shi na duniya.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Babu, za ka samu duniya ka samu lahira.
Mm.
Annabi ne ya faɗi wannan.
Na'am.
Na farko akwai abin da muke ce masa hifzul amana.
Mm.
In dai ka riƙe amana to za ka zauna lafiya.
Mm. Mm.
Wanda ya raɓe kama alkhairi da ya samu.
Gaskiya.
To wannan shine abin da malam muka je yana faɗi, wanda za ka ga mutum zai zo ya buɗe cikinsa, ƙirjinsa da bakinsa ya gaya ma sirrinsa.
Mm. Mm. Ya salam.
Kuma a ƙarƙashin wannan akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man hadatha li rajulin hadithan, duk wanda ya zo ya gaya maka wata magana ya zantar da kai, waltafata ya juya, fahiya amanatu, ta zama amana.
Mm. Mm. Mm.
To wannan amanar mutane sun kasa gane gwalagwalan yadda za a siffanta wannan amanar.
Mm.
Abu ne kamar a ce a cikin baƙar leda ƙanshi kawai kake jiyowa, za ka so a buɗe ka ga me a ciki.
Mm. Gaskiya ne.
To ita amana ta wuce haka, ta fi zuma daɗi.
Mm. Ya salam.
To idan har mutum Allah ya sa a cikin wa'annan guda huɗun ya dace da wannan hifzul amana, yana iya riƙe sirrin wani, baya ɓoye, baya bayyanawa.
Mm.
Mu kwatanta kanmu.
Mm.
Ban ƙarasa guda ukun ba, so nake dan na ce maka fage ne wanda za a iya kaiwa.
Mm. Mm. Shi ne dai mu ɗauki muhallin shahid.
Eh, mahallin shahid.
Na'am.
Mu kwatanta kanmu mu zama kamar Huzaifatul Yamani.
Mm.
Kaga abokin sirrin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda me yasa ake gaya masa haka?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ai Annabi alaihi salatu wasallam in ka duba cewa yayi, sai dai Annabi ya gaya masa sunayen ɗaya na munafukai har Annabi ya wafati.
Mm.
Huzaifatul Yamani baya musu sallah. Idan wani ɗaya daga ciki ya mutu, an Huzaifatul Yamani ba zai je ya masa sallah ba. Ya riƙe sirrin kuma bai gaya kowa ba, kuma bai gaya wa mutane cewa ga dalilin da yasa baya masa sallah ba.
Shi dai ya san abin da yake nasa.
Eh, amma wa sirrin wa ya riƙe? Kaga sirrin Annabi ya riƙe.
Sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To da za mu zama irin wannan mai koyi, wallahi iya wannan to za ka samu duniya ga baki ɗayanta.
Mm. To kuma ga ina ga sirrin mutum ka aikata wani laifi kuma ka fito kana ga al'umma don ka zama a ce kai wani jigo ne ko dan ɗaukaka ko wani abu.
To yawwa, ka gani ko ɗaukaka. Eh, to ka gani?
To kaga wannan shi ma abu ne mafi sharri a cikin al'umma.
Yawwa. To a cikin afuwan dakta, Dama guda huɗu na ce. Akwai sidqul hadith, irin mutum ya zamanto yana da kyakkyawan zance, babu ƙarya a zancensa. Dan da yawa zaka ga wani idan ya zo cikin mutane burinsa ya yi magana, ya yi magana da za a yi mata dariya, ko da ƙarya ce in ya faɗa shi dai a yi mata dariya. To irin wa'annan ma ba irin annabi ya yi hani akan irin wa'annan mutanen.
Shi dai burge jama'a.
Ya burge jama'a, ko da ƙarya ce zai yi ta. Sannan akwai wani husnul khulqi, mutum ya zamanto yana da kyawawan ɗabi'u, da an ganka mutum ne na gari. Yawwa. Sai na huɗu kuma na ƙarshe shine mutum ya zamanto iffatun fi ta'amihi, duk abin da zaka nema ya zama halak ne, kar ka nema haramun. Yawwa, duba da wasu suna cewa in mutum ya shiga damuwa da kunci ko da rububi ya je sa wani ya ɗauka ya ci, wai ba komai. Ni ban yadda da wannan tunanin ba gaskiya. Abu ne kowa ya tashi ya nema. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum Yawwa, ita ƙofofin Allah a buɗe suke.
Diyannahum subulana.
In dai kai ƙoƙari ka buɗa za ka samu ko yaya ne. To wayannan dai ka riƙe wayannan abubuwan, a ce mutum yana da ɗabi'u guda huɗun nan, to insha Allah zai samu duniya da lahira gabaki ɗayanta. To wannan shine abin da ya mana ƙaranci a cikin al'umma. Yawwa, a taƙaice kenan.
Na'am, kuma malam ya ƙara kawo dai a cikin hutubarsa na cewa a ranar alƙiyama bawa zai je wajen Allah subhanahu wataala ya nuna masa cewa ga kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, amma zan sirranta maka.
Eh, na'am. Mm. Eh, gaskiya ne.
Kuma dalilin hakan saboda ya mutum ne mai gode wa Allah subhanahu wataala a cikin rayuwarsa ta duniya.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, kuma Dakta, afuwan shi ma in ka duba akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun san wane ne al-muflis?
Na'am. Mm.
Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, suna neman ƙarin sani a wannan lokacin. Kaga in ka duba cewa yi al-muflis wanda shine ya zagi wannan, ya aibata wannan, ya faɗi sirrin wancan, ya ɗauko kaza, ya kamar yadda ake yanzu a social media.
Mm. Mm, mm.
Ka ɗauko sirrin nan ka buɗe, ko har akwai wani abu da muke da shi wanda zaka ga ana canja zancen wani a editing zancen wani ya faɗi alkhairi, ko kuma a ɗauko wani ɓangare wanda yake na sharrinsa ne, irin tuntuɓan harshe, sai a ɗauko ko sai ya zamanto abin da za a dinga yaɗawa.
Mm.
To wannan irin wannan rana alkiyama idan sun zo aikin alkhairinsu sai a ɗebo a ba wa'yancan da suka yi musu a duniyar, su kuma sai su tashi ba komai.
Mm.
Kuma a ɗebo aikin wancan kusakuran nasa a kuma narkawa mutum.
Ya salam.
Mutum sai ya zama ba shi da komai ya zo a duniya sifran zero, kuma zai koma zero, sai kawai mutum ya dace da wutar jahannama.
Ya salam. Ya salam.
To yanzu wannan hadisin da shi kaɗai mutum zai riƙe ya sa a zuciyarsa, Dakta, wallahi in ya shiga cikin mutane zai iya rufe bakinsa, ya koyi rufe kunnensa, ya rufe idonsa.
Mm.
Saboda yanzu duk inda ka zauna, kamar yadda malam ya gaya mana, wannan wayar ga ta nan, ba ma waya ba, har so ake wani ya ga abu mara kyau ya faru ya zo ya dinga gaya mutane.
Mm.
Kaga bai kamata ba.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Amma manta da wancan hadisin.
Mm.
Yawwa.
To kuma malam, daga cikin irin abubuwan dai da malam ya jero a cikin huɗuban na bujirewa ni'imar Allah subhanahu wataala da yi mana mu a matsayin mu na 'yan adam shine kamar yin amfani da waya wajen yaɗa barna ko saɓo.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm. Albasha wannan kai.
To da haka kaga wannan gaba ce da yanzu zan ce muke cikinta, wanda yana da kyau malam ya ƙara fito mana da irin sharri na ita wannan ni'ima da mutane suke juya ta take koma zuwa sharri.
Wallahi. To. Eh. Gaskiya ne.
Na'am.
Kai, Dakta, wannan abin da ka yi bayani a kai shi ma magana ce mai muhimmanci.
Na'am.
Kuma tana motsa min wani ɓangare a cikin zuciyata wanda maimakon al'umma da aka yi wa mu koma kan ayan nan, la in shakartum wa la in kafartum.
Mm. La azidannakum inna azabi lashadid.
To amma sai ka ga gaba ɗaya rashin godiyar Ubangijin namu da yawa ta yi yawa, yawan da har ta kai muna kai kanmu zuwa halaka ta hanyoyin wannan waya da kake gani.
Mm. Mm. Ya salam. Mm. Tunda ni'ima ce amma ta zama mana kuma sharri.
Ni'ima ce. Eh, ni'ima ce sosai, tunda akwai masu iya magana suna cewa idan kana son ka gyara zuciyarka, ba zai yiwu ka gyara zuciyarka ba sai ka yi aiki da abin.
Mm. Mm.
Dole sai ka yi aiki da shi. Shi kuma aiki da abu ta yaya za ka yi? Tunda an ce sai ka duba zuciyarka.
Mm.
Duk inda kake amfani da ita wayar, kaga duk abin da za ka yi ya zamanto mai amfani da za ka isar da shi zuwa al'umma ka isar.
Mm.
Na sharri kuma ka yi ƙoƙari ka bijire masa.
Mm.
Yanzu kaga a wannan wayar muna irin harka, akwai irin online lesson na addini da irin wanda ake na Alƙur'ani, duk al'umma suna fa'idantuwa.
Mm. Mm. Mm.
Musamman wannan gidan rediyo, gidan TV mai albarka da za ka ga kullum ba shi da kowane aiki, kullum sai Aikata alkhairi da yaɗa alkhairi.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
In dai kaga an buɗe wannan gidan TV, hadisai ne, Alkur'ani da sunna Annabi da duk wani bayanai da faɗakar da mutane akan a dawo tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Kaga an yi amfani da ita kafar sadarwa wajen yadda za a ribaci duniya da lahira.
Yawwa, alhamdulillah. Eh, to amma yanzu sai ya zamanto cewa yanzu sharrin abin yayi yawa, wanda yanzu misali in daɗa kawo bayani, yanzu malam muna da waɗanda suke 'yan kwamadi da yawa a ƙasar Afirka, wanda kamata yayi irin halin da ƙasarmu ta shiga, maimakon wannan kwamadin a daina, a dawo mai haskawa fa duniya fa a halin fa da muke ciki, don a samu a tausaya wa al'umma, a fahimci cewa ƙasar nan ba ta ware wa mutane daban ta ce wannan ya addininsa ko a mu rayuwa muke ummatan wahidatan.
Mm. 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 Mm.
Kaga su waye zai kamata su haska wannan? Masu yin harkar kwamedi.
Mm.
Amma mun koma maimakon a yi abin da amfani, mun koma mun canja abin ana ta yawwa, kamar yadda malam ya faɗa, kowa hange yake akan abin da zai samu.
Ta ɓangaren hannun hagu ya samu, da ya samu kuma followers.
Eh, shi ne. To yanzu garin neman wannan abubuwan kana kallo fa sai ka tsinci mutum a can saman wani waje yana ƙoƙarin kashe kansa.
Mm. Yes.
Wai duk neman al'umma yake, duk neman kuɗi yake.
Zai jefa ka wala tulqu bi aydikum ila tahaluka.
Ila tahluka. Wannan kuskure ne.
Mm.
Maimakon mu amfana da ni'imar da Allah ya mana, da lafiyarmu, da idanmu, da komai namu, da ita kanta wayar, mu tsaya mu zauna mu ga technology nan me ya kamata mu isarwa ga al'umma, me ya kamata mu fitar wanda ya kamata mu amfana.
Mm. Mm.
Sai ka ga ba ai ba.
Yes.
Muna ta kai kanmu zuwa halaka ba mu sani ba.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda kuma ranar alkiyama Allah zai tambaye mu akan hakan.
Mm.
Zai tambaye mu.
Na'am.
Shi yasa ya kamata gaskiya dole al'umma su dage su kula wannan wayoyi da suke hannun al'umma, da yara da manya, babu kowa.
Mm. Mm. Mm.
Yawa iyaye su dage wajen bibiyar me 'ya'yansu suke yi da wannan wayoyi a hannunsu, ta hanyar a ga ana yin amfani da ita akan ɓangaren neman ilimi, irin abin da ya shafi harkar jami'a ko bahasi ko wani exam ko an ba da wani assignment haka, yawwa na ilimi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Ko wani bincike dai haka.
Amma duk lokacin da aka ga yaro yana ɗan yin wasu abubuwa wanda bai kamata ba da wayar, a yi ƙoƙari a koyar da shi, a ƙwace, a nuna masa ga abin da ya dace.
Mm. Mm. To, gaskiya ne wannan.
Eh, na'am.
Kuma ƙarƙashin dai haka, malam dai a cikin huɗuba sai ya ƙara kawo wata gaɓa ita ma mai alaƙa da wannan.
To,
Duba da yanayin cewa mutane ga yanda suka ɗauki wannan ni'ima da Allah ya yi mana, an juya ta ana amfani da ita kuma ta koma ga sharri ma ga waɗansu.
eh, na'am, na'am. Mm,
To, duk da haka mutane ya kamata su sani kamar yadda malam ya kawo cewa duk wanda fa ya yaɗa wata ɓarna to ya sani shi ma fa yana da wani kamasho, wani kaɓaki na wannan ɓarnar a cikin da wanda ya aikata duk tsawon lokaci.
to, wanda ya aikata dan da wanda duk ana tare.
To shine malam sai a ƙara fito da abin yadda al'umma za su ƙara ganin sharrin da yake cikin yaɗa irin waɗannan abubuwa na fasadi.
Eh, to yanzu gaskiya ne, haka ne.
Na'am.
To yanzu misali idan muka duba kamar yadda na gaya maka ɗazu, duk wani jinkiri da Allah yake wa mutum, za ka ga jinkiri ne na alkhairi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Maimakon mu tsaya mu fahimci wannan jinkirin, ka tsaya ka fahimci wai shin haka kawai za a yi maka abu babu dalili?
Mm.
Ai yanzu in ka ga an maka yau TV ce idan aka ajiye maka ita, ba fa an ajiye maka ba ne kawai ka kalle ta, so ake ka amfana da wani abu a cikinta. Yauwa, kamar yadda in ka duba za ka ga hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa Allah na iya yana yin shela akan abubuwa guda uku.
Mhm.
Yana ce hal min sa'il, ako da daddare mai irin halin da samari suke da sun ɗau waya TikTok, Instagram, a duba ana nan a shiga can ai waye, mutum ya ɓata lokacinsa har ƙarfe 3 na dare yana chatting har a to kaji malam.
Ya salam. Har asuba ma lokacin zai kwanta.
To kuma a lokacin ake cewa hal min sa'ilin, akwai wanda yake da tambaya, ma'ana tambaya ya roƙi Ubangiji in amsa masa.
Mm. Mm. Shin sulusun dare ya zo.
Yawwa, ka yi raka'a biyu ka roƙi Ubangiji aljanna, ka roƙe shi lahira, ka roƙe shi duniya.
Mm. Mm.
Sannan aka ce hal min ta'ib, akwai wanda yake neman tuba.
Mm.
Kamar misali ayyukan da kai marasa kyau, dare ne gashi nan ana baje kolin alkhairi, sai ka zo ka roƙi Ubangiji ya yafe maka. A ciki aka ce hal lahu min hal min ha'ijin, wanda yake da buƙata a amsa masa.
Mm. Mm.
Kaga wannan duk fa wannan abun fa da daddare ake yin sa. To a lokacin wani yake yin ƙoƙari kaga ya ɓata lokacinsa a wannan abun.
Mm.
In ban manta ba malam, akwai yaron da Kwanaki wallahi aka ce da aka shi Indiya, idonsa ya lalace.
Ya salam Allah.
Kuma abin da ya sa ya lalace, da muke hira da mahaifiyarsa ce min ta yi, sai ya kai dare a kwamfuta, ya raba dare yana game da ake yi ta ball ɗin nan a kwamfuta, su raba da shi da ɗan uwansa.
Mm. Inna lillahi.
Wani lokacin ya yi shi kaɗai, tun yana kallon tibin yana iya kallo, sai da ta kai ta kawo sikirin ɗin kwamfutar ya lalata masa idonsa, wanda shi in ka kalle shi kasan yana da matsala, har idonsa ya canja ya irin wulƙili da haka.
Ya salam. Saboda yawan kallon waje ɗin.
Kaga ya ci yawan kallon wannan kwamfuta. Kaga yana raba dare, maimakon ya raba dare ya ta munajati da Allah, ya ta addu'a, ya ta roƙa iyayensa aljanna, ya ta roƙa kansa gafara, amma ya ɓata lokacinsa a wayannan abubuwan.
Mm. Mm. To kuma kaga ina ga wanda yake yaɗa ɓarna.
To kaga wannan shi kuma inna lillahi.
Kaga mafi sharrin shine ma duk tsawon lokacin da mutum ya kai shi ma fa yana da kamasho a cikin wannan abin nan ɗin.
Eh, yana da shi. To kuma amma malam, mutane ba sa kallon sakamakon wannan abin.
Mm. Mm.
Sakamakonsa shine akwai nadama.
Mm.
Mutum yana son ya ga daidai ranar alkiyama. To ya za a yi mutum ya ga daidai ranar alkiyama? Sai ya shuka alkhairi kafin ya je can.
Gaskiya. Mm.
Tunda ita wannan aljannar da ake ta magana malam, ita da kake gani aljanna, wallahi ba a samun ta sai da ƙiyamun laili, sai mutum ya yi aiki tuƙuru.
Mm. Mm.
Shi yasa in ka ga mace ta samu miji na gari, sai ka ji wasu iyayen suna cewa duk wacce ta yi dace da miji na gari to mai tsayuwar dare ce.
Mm. Mm. Kaga shine innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
Jannatul firdaus nuzula. To ita kanta, yawa, ita kanta aljannar, wannan ƙiyamun lailin ai aljanna ce ta duniya wacce mutum yake ɗanɗananta yake.
Kaga sai an yi aiki. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wallahi ma dakta, akwai wani daɗi da nutsuwa wallahi in mutum yana sallah tsakiyar dare.
Mm. Alhamdulillah.
Wani kwanciyar hankali, in firgita mutum yake, in razani, in ɓacin rai yake, ya bi dare.
Gaskiya ne.
Kai ta salloli, ka yi addu'a, kai ta gaya wa Allah buƙatunka, da ka ɗau wannan waya kana ta ɓata lokacinka wanda bai da wani amfani.
Mm. Kaje kana ta nemo wa kanka zunubi.
To kuma kwanciyar hankalin dakta da mutum zai samu, wallahi sai ka tashi ma daga bacci da safe, za ka ga daban kake da wasu mutane.
Mm. Gaskiya.
Duk wanda yake son duniya da lahira kuma ya samu kwanciyar hankali, dakta, ya yi ƙoƙari ya bi dare.
Mm. Mm. Bi ta sahirar duja.
Wallahi eh, yawwa.
Mm.
Kuma ya yi ƙoƙari wannan daren kar ya wuce face yana ƙoƙarin nema wa kansa gafara, yana neman gafara da neman lahirarsa.
Mm.
To wannan shine abin da ya kamata al'umma su yi, su nisanci wa'annan abubuwan gaskiya.
Na'am. Mm. To abubuwan da yawa malam.
Babu matsala.
Saboda zamani ne ya zo kuma da abubuwa da canji wanda yake wani mai kyau wani mara kyau.
Eh, eh, gaskiya. Ga shi kuma eh,
Kuma sai malam ma ya ƙara kawo wani abu daga cikin huɗubar shi ma wanda yanzu abu ne da yake faruwa a cikin al'umma, shine ƙoƙarin mutane kawai za ga waɗansu kawai bibiyar laifuffukan mutane suke, wato kamar suna cin duniyarsu ne su ga me suke aikata wanda ba daidai ba su zo su yaɗa.
na'am, na'am, gaskiya ne, haka ne.
Amma kuma idan suka yaɗa alkhairi sai ka ga ba a fiye ƙoƙarin a ga, musamman wannan abin sai in cewa a tunanina kamar ya fi yawaita ga malamai.
Eh, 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 to,
Za ga malami ya yi shekara da shekaru yana koyarwa, yana ilmanta, yana tarbiyyantarwa, amma ya rana ɗaya aka ɗan samu wani ɗan kuskure a matsayinsa na ɗan adam sai a yi ta yaɗawa.
eh, wata gaɓa. Eh,
To yaya hukuncin irin waɗannan mutanen, ko me za su girba dangane da irin wannan yaɗa ɓarnar da suke ko kuma cin duniyar mutane da suke yi na neman laifuffukansu?
gaskiya ne. To, dakta, wannan tambayar da ka yi tambaya ce wadda ake ce mata ɗaurarriya.
Mm.
Abin da ya sa ka ga mutane dama akwai wata magana da ake cewa idan ka ga jahilai sun fara saka baki a cikin sha'anin ilimi, to wallahi alkiyama ce ta zo.
Mm. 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 La ilaha illallah.
Jahili ba, ka ban malamai su tattauna matsala ta ilimi, kai kuma ka koma gefe a matsayinka na jahili.
Mm. Mm.
Ni a tsari na wallahi ina da wani abu, dakta, idan har na fahimci cewa bai kamata ka san abu ba, ko in ka san shi ba zai maka baka wata ma'ana ba, ko bai da muhimmanci ka san shi, sannan saninsa ba zai amfanar da kai komai ba, tunda baka da alaƙa da shi, to ni ba zan koya maka shi ba, ba zan sanar da kai shi ba.
Mm. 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 Mm.
Ɓoye shi da suturta shi shine yafi.
Mm.
Amma in a cikin malamai ne, zan iya fito da abin domin tattaunawa a fahimci wannan abin a mahangar ilimi.
Mm. Mm.
Shi jahili duk ran da ya ji abu, koya yake ƙoƙari yake ya je ya aiwatar da abin da ya aiwatar, a ce me yasa ka yi, sai ce wane na gani yayi.
Ya salam.
Ba ruwansa hadisi ne ko Qur'ani ko kaza.
Kawai dai.
Eh, kawai zai yi ne. Ba ruwansa. Kuma in ka duba, Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana wali yakhsha alladhina law taraku, ayan nan da mutane za su ji tsoron Allah, mutum ya bar abubuwan da suke marasa kyau, wa'inda dan jin tsoron kai ma kar ka bar mai abu mara kyau na bayan ka su ɗauka su yi abu mara kyau. Kaga mutane ya kamata a ce al'umma su dinga yin abu mai kyau don gyara mai maslahar 'ya'yansu da al'umma gabaki ɗaya.
Khalfi. Da al'umma gaba ɗaya.
Kada ya zamanto mutum yana yin abu, yana yin ƙoƙari, yana tadakhul, yana shiga, yana kutse akan al'amuran malamai. Duk wani malami da ka gani baya faɗan abu don son zuciyarsa, yana faɗi ne a hange da mahanga ta ƙala ta'ala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin ƙoƙari da bin mazahib da irin kamar matakai da malamai suke bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma jahili ƙoƙari yake ya za a yi ya samu wata gaba da zai iya yaɗa wa al'umma. To karfa ya manta, kada ya manta duk abin da mutum ya aikata za a yi masa. Kamata dinu to danu.
Tudan.
To amma da yawa za ka ga wani lokacin hadisin ne ba su sani ba, ko sun sani ne suke ba su yadda ba ne.
Ƙaryatawa suke, ba su yadda ba ne sai ga kawai kullum ƙoƙarin cin duniyar laifin kawai ake ne.
Hawa yawwa, laifin kawai ake nema.
Ya salam.
To yanzu Dakta, tun da an koma neman laifin al'umma, to sai ka ga mutum ya zo gidan TV ko ya zo guri yana malami ne, yana ta ƙoƙarin ya za a iya kare kansa wa maƙaryaci, kuma ba maƙaryacin ba ne, a'a, jahilai ne suka shigo abin, suke ƙoƙarin ya za a yi, sun yi sun riƙe matakai na ilimin wanda kuma ba masu ilimi ba ne.
Ya salam.
Sai ka ga malami yana kare kansa wanda
To ya munin wannan aiki yake kenan?
gaskiya wannan muninsa babban muni ne. Sakamakonsa daidai yake da wanda yake ya aikata aiki wanda yake mummuna kamar saɓan Allah da kuma yin ƙarya, wanda Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya san irin narkakken azaba ko wani narko na azaba da Allah ya tanadar da mutum. Dan ba zai mutum mu yanzu ba za mu iya cewa da mutum gashi abin da zai girba ba. Wannan laifi ne tsakanin bawa da Ubangijinsa. Sai dai amma akwai wasu matakai da aka ce mutum ya bi idan yana son ya gyara halayensa ko Allah ya amsa duk addu'o'insa.
Na'am.
Na farko, ya gyara tsakaninsa da al'umma da wanda ya ɓatawa. Kamar in na yi wa wani sharri, in yi ƙoƙari in gyara tsakanina da shi. An fahimta ko?
Na'am.
Idan na yi wani abu wanda yake na yaɗa fasadi, in fito waje duniya in gaya al'umma cewa kaza ne ba daidai ba, sai in addu'a. Maimakon in na yi addu'a sai Allah ya ɗaga hijabinta ta tafi, Ubangiji ya amsa maka.
Ko sharri da na yawa ne ba daidai ba ne ba.
Eh, yawa, amma sakamakon abin Dakta a nan, mutum ba zai yanke ya ce ga irin azabar da mutum zai gani ba. Wannan sai bawa mumini idan har bai gyara tsakaninsa da wanda ya wa ba, to shi da Ubangijinsa.
To.
A kan gaban nan Dakta, akwai wata ziyara da kwanaki na taɓa zuwa ɗaya daga cikin irin gidan prisoners haka na jihar Kano. Akwai wata baiwa Allah wadda wannan abin da ya sa zan kawo wannan mahallin shahid ɗin. Na ji irin nake musu lacca, sai take cewa tana son ta bar gidan nan. Ni dai na gaya mata wannan ne wallahi kawai yaƙini na ce ki dirfafa addu'a. Na ce amma addu'arki ba za ta karɓu ba sai kin bi waɗanda kika zalunta ɗaya bayan ɗaya, kin nemi afuwarsu, sannan Allah zai amsa miki addu'arki. Sai ta ce to shikenan, za ta yi ƙoƙari. Ta dinga bi tana ta ƙoƙari tana addu'a. To akwai lokacin da na tambayi ɗaya daga cikin irin malaman da suke tare da su. Na ce da Allah akwai wata baiwa Allah kwanaki da ta yi addu'a ta ce tambaye ni kaza kaza, tana nan, ta ya ce min ai ta fita. To tun daga lokacin malam na daɗe yadda da addu'a.
Gaskiya ne.
Addu'a takobi ce, duk abin da yake damun ka in ka riƙe Allah, Allah yana tare da kai.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To mun koma gefe mun yi baya da addu'a. Komai mutum da ya tsinci kansa cikin bala'i sai ya ɗaga hannu, sai ya ce wane ne, ko kuma ya ce wane ne bakin wane ne, ko wane ne. A'a, mu kau da wa'incan abubuwan, mu yi ƙoƙari mu dinga duba tsakaninmu da Ubangiji da al'umma, mu gyara tsakaninmu da al'umma, sai kuma mu zo mu saita tsakaninmu da Ubangijinmu.
In ma dai wani ne Allah yana kallo.
Yawwa, shine.
To a dai cikin huɗubar akwai shi ma wani sabon abu da ya zo na yanzu za mu iya cewa yana nema ya zama sharri ga al'umma.
Na'am. Ya salam.
Domin Akan iya ɗaukan maganar mutum a canja ta a ɗora wani abin da ba, ko hoton mutum mutumin kirki a zo a samu mace a haɗa da shi yana runguma ta ko wani makamancin haka na AI.
Ya salam. Ya salam. Eh.
To malam, da Allah ya ƙara faɗakar da al'umma muni na irin waɗannan abubuwan da mutum zai dinga yaɗawa na ɓarna da saɓo, domin cin zarafi ne, ɓarna ce, kuma saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Kai. Haka ne. Dakta, kamar yadda na faɗa ɗazu nake cewa babu wani abu da shaiɗan yake so irin ya ga mumini yana cikin ɓacin rai. Kuma babu abin da shaiɗan yake hassada da shi, yake hassada ya ga zuciyar mumini tsabtace take babu matsala. Shaiɗan yana hassada da wannan mutumin. Shi kullum shaiɗan so yake in akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mumini ya fito daga gida, kafin ya fito yayi azkar ta bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wa ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa Ubangiji yana cewa ka nemi shiryata, ka nemi wannan tsirana, ka yi kaza duk an maka.
Alaihi wasallam.
To shaiɗan ɗin da yake ƙoƙarin tinkara ka ebinka zai gudu, sai ya haɗu da ɗan uwansa ɗaya shaiɗan ɗin, sai ya ce yaya kuka yi da wani wanda ya nemi tsiran Ubangiji da shiryarsa?
Binsa.
Ya ce ai ya nemi tsari da ni. Sai ya ce ai ba za ka iya da shi ba. To da mutane za su yi ƙoƙari mu lizimci azkar na safe da yamma da bacci, to insha Allahu duk irin wa'innan ɓatancin da wannan abubuwan da ake, wallahi mutum zai daina su.
Gaskiya ne.
Saboda shaiɗan yana farin ciki ya ga mumini, musamman yanzu malam da zaka ga an ɗauki mutumin kirki, fuskarsa mutumin kirki kuma wanda aka sani a gari, sai kaga an jona shi da wacce misali ba ma a santa ba. To mutum ya zai da wannan laifin a wajen Ubangiji?
Ya salamu.
Kaga wannan haƙƙi ne tsakanin bawa da bawa. Shi kuma wannan bawan ya yi ƙoƙari lallai ilalla ya gyara tsakaninsa da wannan ɗan uwan nasa har idan yana son ya ga gobansa ta yi kyau.
Gaskiya ne.
To amma yanzu dakta, gabaki ɗaya al'umma yanzu sun koma wannan rayuwar. Ya kamata gaskiya jan hankali ga al'umma, musamman wanda Allah ya hore masa technology, ya dawo ya amfani da wannan wayewar da Allah ya bashi wajen faɗakar da al'umma. Kamar irin yadda yanzu misali gashi muna cikin yunwarta da ƙishirwarta, duba da yadda za a zo an zo kan wata gaba wanda za a zo yin zana NECO da WAEC ne, ina tunanin malam ya sani ko a kwamfuta, saɓanin da da ake yi a rubutu.
Na'am. Na'am. Ke na rubutu na hannu.
To yanzu majority mutane ba su iya kwamfuta ba ma.
Babu ita ma balantana iya.
To yanzu misali waɗanda su kuma Allah ya hore wa ita da iliminta da yau alhamdulillah dakta, sai su zo su dinga koyar da mutane kyauta.
Da irin wannan surƙullan nata.
To a nan mutum zai gyara laifuffukansa, sai Allah ya dube shi ya masa rahama ta sanadiyar haka, yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Shi kenan.
Sai Allah ya azurta shi da abubuwa daban-daban, sai kwakwalwar ma ta daɗa buɗewa, abin da bai sani ba ma sai Allah ya daɗa fahimtar da shi.
To, malam dai akan abin da ya shafi suturta musulmi da ɓoye laifinsa ko aibinsa ba tare da mutum ya bayyana ba kuma yana yawo da shi yana yaɗawa a duniya.
Na'am. Na'am.
Sai malam ya kawo a cikin huɗubar wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man satara musliman fi duniya satara Allahu bil akhirah.
Na'am. Gaskiya.
To malam a ƙara ya sharhi na wannan hadisi.
Wannan hadisin yana da muhimmanci sosai. Yanzu misali wani ya ga ɗan uwansa yana aikata fasikanci ko abu mara kyau, har in ya ganka ya razana, ya ɗan firgita haka, ko har me ya kai shi ma ya ɓuya, akwai ɓirɓishin imani a tattare da shi.
Gaskiya ne. Imani a cikin zuciyarsa.
To idan har ya ganka ya firgita ya ɗan razana, to ƙoƙari ya kamata mutum ya yi ya ƙyale shi. Sai ka yi ƙoƙari ka ja shi gefe idan kun haɗu, wani wallahi kaza abin da kake aikatawa ba daidai ba ne, a wannan abu kaza kaza bai kamata ba. Kai masa nasiha ta hanyar da ya dace. Sai kai ƙoƙari ka ga in za ka yi nasihar ka ga me wannan mutumin ya rasa, ilimi ya rasa, to in kana da shi ba shi, cike masa wannan gurbin.
Gaskiya ne.
Idan kuma a'a abin da ya wulla shi wannan halakar damuwa ce ta ɓangaren misali bai da wani kuɗi ko bai da wani abu ko abin da zai ci ne babu, kasan damuwa tana jefa mutum zuwa wa'annan abubuwan, to sai ka magance masa wannan abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka suturta masa.
To alhamdulillah. Amma ba zai yiwu Ka ɗauko laifin wani ka dinga yama ɗiɗi kana. Shi yasa malam zaka ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana cewa duk wanda ya aibata wani da laifi ko ya yaɗa shi, ba za ka mutu ba, shi ma ba zai mutu ba, sai Allah ya nuna maka ka aikata irin wannan aikin da ka gani.
Ya salam, ya salam, wa iyazu billah.
To an manta da wannan hadisin. Kaga wani yana aikata abu ka dinga cewa ai kaza yake, ai bai da kirki, ai fasiki ne.
Ya billah. Mm. Ko mutum ma Allah Allah yake tafiya je wani wajen ya fara yaɗa yana ci ai kaza. Kaga wannan.
To mutum ya jira wannan sakamakon da shi wanda yake yin, sai Allah ya shirye shi, kai mutum kai kuma da kake yaɗawa sai ka koma irin aikata wannan abin nasa.
Mm. Mm.
Faɗin manzon Allah ne. Shi yasa ya kamata duk ranar da kaga mumini yana abu ba daidai ba, kamata yi ka suturta masa abinsa, sannan kuma sai kai ƙoƙari kai masa nasiha ta hanyar da ya dace.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Amma malam zaka ga da yawa gaskiya mutane nasihar ma yanzu da an nisance ta,
Ya salam. To da ba ita ake so ba.
ba ita ake so ba. Tsoron ma yin nasihar ake, saboda wani yana son zai yi sai ya ce kana yi wa wane nasiha za ka ji zagi. Yi musamman ma yanzu samari, duk wanda kai wa nasiha ko yaya sai ka zo ka tara an ajiye maka leta a ƙofar gidanka ta wonin. Kar ka ƙara ganin mu ko ka ga mun yi group muna wani abin kai mana magana.
Mm.
Kaga dole mutum ya shiga taitayinsa.
Mm. Kaga sai dai kai shiru ka koma cikin adhaful imani kenan.
Ka ƙi abin. Yawwa, ka ƙi abin. Kuma yanzu hatta yara ƙananu idan ka je siyayya shago kana tsaye fa sai ka ga yaro ya zo ya taka ka.
Ya salam.
Shi ma kaga ba tarbiyya.
Mm.
Amma wai dakta duk me janyo wannan abin da fa ya janyo rashin hoɓɓasa da malamai suna iya ƙoƙarin su.
Mm.
To amma me abin fa yana da alaƙa da gida. Yana da gida. Idan har yaro ya taso a bi'a wacce take fasida, ɓatacciyar bi'a, to wallahi sai kaga yaron nan yana yin aiki irin wannan ɓatacciyar bi'ar da ya taso.
Mm. Mm. Mm.
Har gida ma.
Ya salam.
Idan kuma yaro ya taso a bi'a mai kyau wacce take mai tsafta, masu tarbiyya, za ka ga yaro ko ya shigo cikin al'umma sai ka ga saitinsa daban yake da wasu al'umma.
Mm.
Baya iya magana. Sannan an faɗi wata magana mara kyau za ka ga bai fiya ɗaukan ta tai masa daidai da ƙwaƙwalwarsa ba, za ka ga yana jin abin. Har in ban manta ba akwai wani lokaci da wani malami muna islamiyya ya faɗi wata magana.
Mm.
Lokacin mu ba mu saba jin wannan ba. Kafin magariba ma mu an kulle gida.
Ya salam.
Sai na zo gida na ce, "Umma, kin ji wani malami ya ce wai wankan janaba? Me wankan janaba?" To duk a lokacin ba mu sani ba.
Mm.
Bayanai ne wanda da aka tashi ba mu amsa sai aka ce wankan janaba wani wanka ne da ake yi daidai da shi irin na sallar juma'a.
Mm.
To ya ake yin sa? Kaga ba a faɗa an ce shi ita janabar ita ce kaza ba, ita ce kaza, a buɗa.
Kaza kaza. Mm.
Sai aka bi abin cikin tarbiyya da ladabi, a bari sai lokacin da hankalinka ka sani sai ka sani.
Mm. Ya kai? Mm. Sai ka sani. Yes.
Yawwa.
Mm.
Kuma irin wannan ɗin dakta afuwan, na taɓa haɗuwa da ɗaliba ina koya wasu yara lesson haka a gida. Manya ne 'yan mata, muna irin magana akan damun nifas da damul haid.
Mm.
To akwai ƙanwarsu tana kusa da mu sai take ce min, "Malam Jibrin, menene damul haid, meye damun nifas? Kana ta jini jini." To sai su yaran 'yan matan sun san abin.
Mm.
Sai suke cewa ke da Allah yi mana shiru. Sai na ce a'a ku dakata, shi jini ne wanda yake fitowa ta hanci. Ai ta san haɓo.
Mm.
To amma sai na ce jini ne da yake fitowa ta hanci.
Ta hanci. Mm.
Sai ne mata hikima wanda idan ta zo kan gabar abin ta sani za ta fahimta nan gaba.
Mm. Gaɓar za ta fahimci abin da. Mm. Mm.
Sai ta gane cewa a wanda yake fitowa ta hanci sunansa haɓo. To akwai dalilin da ya sa malam ya ƙi gaya min a wannan lokacin, bai kai in san abin ba lokacin.
Mm.
To wannan dai yana da kyau a ce iyaye su dawo da nusar da yara irin waɗannan tarbiyyar.
Mm. Mm.
Ko babu hadisi da Alƙur'ani akwai hikima ta mu'amala da yara.
Mm. Mm. Mm.
In ka ga babba ka girmama shi. In ka je ka ga mutane a shago kar ka tutsa kanka, ɗan tsaya.
Mm.
In wani ya ce maka kai bari, ka bari. Kar ka zo ka dinga wani yana maka magana kana kallon sa ƙiru da ƙiru kamar za ka gaya masa magana.
Mm.
To wannan dakta yanzu mutane duk tsoron waɗannan abubuwan ake shi sa ba a faɗakar da al'umma.
Mm. Mm. To, malam, a kan wannan dai gaɓar ta suturta musulmi, kaga mutum in ya ƙi, kaga kamar ya muzanta shi ne kuma ya tozarta shi kuma ya bayyana laifinsa.
Na'am. Eh. Gaskiya ne. Tozarta shi. Gaskiya ne dakta.
To shi ma akwai wani laifi kenan dangane da wanda mutumin da yake aikata irin wannan?
Akwai laifi babba tunda laifin In ka duba shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna mana yi cewa kamar yadda na gaya maka ɗin nan, jinkiri da Allah yake wa mutum a wani abin, kaga Allah yana baka dama kana ta aibata al'umma, dama fa ai baka da ka tuba.
Mm. Mm. Na'am.
Tuba ake so mutum yayi, ba wai fa ya ci gaba ba, ya tsaya ya tuba ga Ubangiji, saboda laifin wannan abin laifinsa babba ne, saboda ita kanta sallarka ba a san hukuncinta ba. Saboda wannan lamari ne da ya shafi al'umma kuma ya shafi bawansa mumini, saboda walaƙad karramna bani adama da Allah ya ce Allah ya girmama ɗan adam. To ya za a yi wanda Allah ya girmama kai kuma ka zo ka wulaƙanta shi, Allah ya ƙyale mutum?
Gaskiya ne.
Kaga abu ne mai tsaya mu yi tunani. Allah da kansa ya ce ya girmama shi. To ya kaga in ka ce girmamawa, alhamdulillah dakta, ya suturta shi, ya keɓance shi, ya yi masa wani tagomashi na alkhairi.
Kai kuma ka ya suturta shi. Kai kuma ka zo ka
To kuma ka zo ka buɗe wannan abin, kaga sakamakonsa gaskiya azaba ce mutum zai haɗu da ita tsakaninsa da Ubangiji, wanda zai iya sawa mutum ya faɗa jahannama.
To, Malam, gashi kuma lokaci yayi, ga kuma bayanan saboda suna da alaka da zamani, malam sai kawo abubuwa ke da misalai masu yawa.
Eh, gaskiya ne. Eh,
A madadin shi bakon namu Ustaz Jibrin Hassan Abubakar da ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri namu na Mimbari, muna wa malam barka kuma muna mai godiya ta musamman.
to Allah saka da alkhairi.
Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin malam, amin.
Duka duka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV 3, tasha mai albarka, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, sai wani satin.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Alhamdulillah.
Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.